أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وبسط الأرض ورفع السماوات وجعل فيها الكواكب السيارات وجعل لكل كوكب فلكا وبرجا فمنها المستقيمة والمعوجة. سبحان من جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وانظر إليها تجد نظما جميلا. والقمر قدرناه منازل لتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. سبحانه وتعالى الملك الرحمن القائل خلق الإنسان علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله الكريم الحنان وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله المنان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والإحسان. Alhamdulillah, jama'a masu bibiya musamman a wannan shafi namu na YouTube mai suna Gwani Mai Ismi TV, musamman masu bibiyar mu akan lambar waya 08133332289, wato +234 81 33 33 22 89. A yau za mu fitar da wani sirri mai girman gaske mai ƙarfi, wato sirrin da ake kira alifin tafarida, wanda yake fitar da alifai bakwai. Kuma sirri ne da yake tafiya da sirrin Fatiha da sunayen Allah, wanda duk Allah ya sa ya iya ainihin bugun hisabi, ya iya fitar da alƙalma na hisabi, to wannan sirri sirri ne mai girman gaske. Saboda haka a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allahu Rabbi. Ina makuwa fatan alkhairi, Gwani Ɗanladi Mai Ismi. Alhamdulillah. To masha Allah. Da farko dai zaka ainihin sa suɗira, wacce ita wannan suɗirar tana farawa da alifi, sannan sai sifili, sai shida, sai takwas, sannan sai tara, sai huɗu, sai biyu, sai sifili. Wannan ita ce suɗirar da ake bugawa take fitar da alifin tafarida, wanda aikin shi ke tafiya da Fatiha, kuma sirri ne mai girman gaske, jalabi ne mai ƙarfin gaske. To idan aka ainihin sa wannan suɗirar, sai a buga ita suɗirar da tara, sai a ce baɗahi iya da ɗawalum ɗaɗa'a um haɗaba'um waɗadanun ɗairu. To idan aka buga, abinda zai fitar 9 0 4 7 8 sai 4 sai 2 2. Suɗirar bugu na farko ya fita kenan. To a ƙasa ana sa jawa da nemoya, jawa da nemoya, sai a buga da huɗu, sai a ce daimu da dawiya daha kum da dawiya dauda kum jadabiya. Idan aka buga da huɗu, abinda zai baka kun fayakunu. Kun fayakunu ta fita kenan. Da zarar an buga da huɗu, abinda zai fitar maka da kun fayakunu. To wannan kun fayakunin ita ce za a buga da huɗu, a riƙa sa amsar a samar sidirar da aka buga ta farko, sai wannan a riƙa cinyewa. Ma'ana, wato idan ka sa huɗu a ƙasan biyar, wato kun fayakunin kuma shi adadin a wato 236 kenan. Sannan sirrin kun fayakunu ɗin nan akwai bayanai da yawa masu girma a kansa. To idan ka sa huɗu a ƙasan ainihin biyar, sai ka buga ka ce daha kum, sai ka ɗora sifili a saman biyu, sannan ka ajiye biyun a baya, 20 kenan. To sai ka cinye, ka ce biyu ta ci a biyu, biyu minus biyu ya zama sifili. To wannan sifilin na farko, ka buɗe rijiya ta farko kenan, alifi na farko. Sannan sai ka ƙara sa huɗu a ƙasan shida, sai ka ce dauda kum, Sai ya ƙara cinyewa, ma'ana biyu ta ci a biyu, 2 minus 2 ya zama sifili, 0 kenan. Ka da sifili biyu kenan sun fita. Sannan har ila yau 4 minus 4 minus 4, ma'ana huɗu ta ci a huɗu, sai ta bar sifili. To an samu sifilai uku sun fito kenan. Sai ka ƙara sa huɗu a ƙasan biyu, sai ka ce ba da hum, sai ya zama takwas. Takwas ta ci a takwas, ta zama sifili kenan. An samu sifilai uku kenan, ma'ana rijiyoyi uku. Sai ka sa huɗu a ƙasan ɗaya, sai ka ce daimun, sai ka ce wato daimun 40 kenan. Sai ka ajiye a saman bakwai 70, sai ka ce 40 a cikin 70 a cire 40, to abin da zai rage maka ya rage 30, sai ka ajiye uku kenan a ƙasa. Sai ka ƙara sa huɗu a ƙasan takwas, sai ka ce dahabalun, sai ka ce 30 ta ci a 30, sai ta bar sifili, zero kenan. Sannan sai ka ce to biyu ta ci a cikin huɗu, ma'ana a cikin 40 a cire 20, to shine zai rage maka 20, biyu kenan. To sai ka ƙara bugawa, sai ka ce biyu so huɗu so biyar 20 kenan, sai ka ce daha kum, sai ya baka sifili. Har ila yau sai sifili ta shiga cikin sifili, sai ya zama an samu sifili. To sai ka ajiye ainihin huɗu a ƙasan biyu, bugu na ƙarshe kenan, ma'ana bugun kaulasan kenan, sai ka ce ba da hum, sai ka ce ma'ana takwas ta ci a tara, ta bar ɗaya. To wannan ɗayan shine ake kira alifin tafarida. Sannan in ka irga za ka ga sifilai guda bakwai ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To wannan shine bugun alifin tafarida wanda yake tafiya da sirrin Fatiha, kuma yake fitar da alifai, wato alifi ɗaya, sannan sai sifili guda bakwai. To yadda ake aikin cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, shine idan ka fara buga da farko kana buɗe alifi ɗaya, to a nan za ka tsaya, sai ka karanta aya farko ta Fatiha, ita ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Za ka yi ta kafa 1000. Za ka karanta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sai an yi ta kafa 1000. Sannan sai a karanta waɗannan sunayen Allah, sai a ce ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, sannan sai a yi ainihin 1000 shi ma. Sannan in ka ƙara buɗe sifili na biyu, ma'ana rijiya ta biyu, sai ka karanta Ar-Rahmanur Rahim, Ar-Rahmanur Rahim, Ar-Rahmanur Rahim, za ka yi sau 1000. In ka yi Ar-Rahmanur Rahim 1000, sai ka karanta ya Kabiru ya Muta'ali, ya Kabiru ya Muta'ali, ya Kabiru ya Muta'ali, shi ma sai an yi sau 1000. Sannan alifi na uku sai a karanta Maliki Yawmiddin, Maliki Yawmiddin, Maliki Yawmiddin 1000. Sannan sai a karanta ya Samadu ya Faradu, ya Samadu ya Faradu, ya Samadu ya Faradu, sai an yi 1000. Sannan sai alifi na huɗu sai a karanta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in 1000. Sannan sai a karanta ya Maliku ya Quddusu, ya Maliku ya Quddusu, ya Maliku ya Quddusu kafa 1000. Kowace aya 1000, sannan kowace sunayen Allah su ma dubu dubu za a yi. Sannan alifi na biyar, ma'ana sifili na biyar, rijiya ta biyar kenan, ita ce za ka karanta ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, sai ka yi 1000. Bayan ka yi ihdina siratal mustaqim 1000, sannan sai ka karanta ya Aliyu ya Azimu, ya Aliyu ya Azimu, ya Aliyu ya Azimu, sai an yi kafa 1000. Sannan a rijiya ta shida, ma'ana rijiya ta kusa da ƙarshe kenan, ita ce za a karanta siratal ladzina an'amta alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim, sai ka yi 1000. Sannan sai ka karanta ya Fattahu ya Razzaku, ya Fattahu ya Razzaku, ya Fattahu ya Razzaku kafa 1000. Sannan rijiya ta ƙarshe ta bakwai sai a karanta gairul maghdubi alaihim waladdallin, gairul maghdubi alaihim waladdallin, sai ka yi kafa 1000. Sannan sai ka karanta ya Kafi ya Ganiyu, ya Kafi ya Ganiyu, ya Kafi ya Ganiyu. To haka ake aikin tsawon kwana 7, kullum ake aikin, kuma in so samu ne ana iya fara aikin ranar Lahadi. Sai dai in ba a iya fara ranar Lahadi ba, kowace rana za a iya, amma dai ran Lahadin aka fara aikin, aikin yana da ƙarfin gaske. To bayan an kammala ayoyin Fatiha da sunayen Allah nan, to shi wannan alifin shi kuma abin da ake karantawa, za ka karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu kafa 1111, 1111. Ya Allahu, ya Allahu ba. To bayan ka gama karanta kuma, sai ka yi addu'a. Amma dai Ana so a yi amfani da turaren alƙalin goma, ma'ana wannan turaren kenan, shi ake ce ma alƙalin goma. Wannan turaren shi ake kira da alƙalin goma. Ana so in so samu a yayyafa a kan allon, sannan kuma a ainihin shafa a jikin carbi da kuma ainihin wato jiki, ma'ana tufafi da sauransu da za a aiki. To wannan jalabi ne mai girman gaske akan kowace buƙata da aka tasa gaba ta alkhairi wanda ake neman Allah subhanahu wa ta'ala ya biya. Amma kamar yadda na ce, wannan sirri ne musamman ga waɗanda suka iya bugun hisabi, ma'ana bugun alƙalma kenan, waɗanda suka iya bugawa a fitar. To masha Allah, alhamdulillah, Allah ya taimaka ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya biya mu kowa buƙatunsa, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albarkacin Allahumma inni as'aluka bi ismika al-azim al-a'zami allazi katamta bainal ulaya wa sufla wa bi haqqi qul huwallahu ahad la sharika lahu Allahu samad la maqsuda illa bihi lam yalid wa lam yulad qaddun wa lam yakul lahu kufuwan ahad wahidun fi mulkihi qadirun ala man yasha'u fa'alun lima yuridu azimun fi qudratihi azizun fi jalalihi ganiyun fi daqatihi karimun ala ibadihi la ilaha illa anta Allahul hayyul qayyumul aliyyul azim wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighun amra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Ya man amruhu bainal kafi wan nuni innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Masha Allah, alhamdulillah. Gwani Ɗanladi Mai Ismi, ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. A ci gaba da kasancewa tare da mu a shafinmu na YouTube Gwani Mai Ismi TV da page ɗinmu da ke Facebook Taskar Gwani Mai Ismi. Alhamdulillah, masha Allah.